Allah ya sa ‘yan bindiga su kama uwar Dauda Kahutu Rarara. Allah ya sa ‘yan bindiga su sake kama uwarka Dauda Kahutu Rarara. In sun kama ta, Allah ya sa su keta mata haddinta. Allah ya sa su keta mata haddinta. Allah Ubangiji ya sa su yaga mata mutuncinta kamar yadda suka yaga mutuncin uwayen mutane da dama a arewacin Najeriya. Allah Ubangiji ya sa ‘yan bindiga su zama su ne sanadiyar mutuwan uwarka kamar yadda suka yi sanadiyar mutuwar uwayen mutane da yawa a arewacin Najeriya. Ina ga lokacin ne za ka yi da akwai insecurity. Abun da ya sa nake maka wannan addu'an shine na ji kai waɗansu maganganu akan security, akan arewa, wanda kai kuma kwata-kwata baka da ilimin da za ka yi maganganu akan abun da ya shafi arewa. Allah yana cewa la takfu ma laysa laka bihi ilmun, kada ku taba magana ko ku sa baki akan abun da baku da ilimi akai. A wata ayan kuma yake cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, duk abun da kuka zama ba ku sani ba, Allah ya ce ku tambayi masana wannan abun. Me ya haɗa ka da harkan tsaro? Kai baka taba shiga aji da sunan karatu ba, kai jahili ne na yankan shakku, kai ba karatun addini ba, kai ba karatun boko ba, baka taba shiga aji, baka taba zama aji da niyan karatu ba kowane iri. Dauda Kahutu Rarara, baka iya rubutu ba kowane iri, baka iya rubutun boko ba ko rubutun ajami baka iya ba, saboda baka yi karatun addini ba. In ma ba arewa yanzu ta lalace, al'umman arewa suna nema su zama lalatattu, wayansu tambaɗaɗɗu daga cikin 'yan arewa. Ya za a ce ƙasƙantaccen mutum irin Dauda Kahutu Rarara wai shi zai magana akan arewa har 'yan jarida su yi hira da shi, ko kuma ya magana akan abin da ya shafi tsaro? Ku duba duk mawaƙan da muke da shi a kudu, manyan mawaƙa wanda duniya ta san su, ba wai Afirka ko Najeriya ba, duniya. Yanzu Wizkid duk duniya ta san da shi. Saboda mai? Saboda yana da ilimi, yana waƙoƙi da turanci da kai kuma banda arewa ba inda ake sauraron waƙoƙinka. Arewan ma ba ko ina ba. Kuma kabilar Hausawa ne kaɗai suke sauraron waƙoƙinka, amma Wizkid har Turawa suna sauraron waƙoƙin shi, irin su Davido, saboda suna yi da turanci. Kai kuma jahili ne, jahili ne wanda ba jin Hausa bai sai saurari waƙoƙinka ba. So ko su kun taɓa ji ana hirar su an musu wani tambaya game da ya shafi security ko kuma abin da ya shafi wurin su? He wani jahili jaki dabba wai shi Dauda Kahutu Rarara har za a zo ana hirar da shi yana maganganu abin da ya shafi arewa. Waye Rarara? In ba arewa ta lalace ba, kaskantaccen mutum, mawaki, matsiyaci, ɗan iska irin Dauda Kahutu Rarara zai zo yana magana akan abin da ya shafi arewa? Akan arewa ba ɗan iskan da za mu ɗaga wa ƙafa. Lokacin da aka yi zanga-zanga, na ji waƙoƙin da kai kana ta zagin waɗanda suka fito suke challenging ɗin gwamnati na akan ba insecurity. Me ka sani? What do you know about security? You have nothing to offer kai fa a society in ba wannan waƙan ba. Waƙan nan da ita kaɗai kake gadara, baka da wani abu in ba shi ba. To bari in gama Dauda Kahutu Rarara. Duk wannan 'yan siyasan, in kai jahili ne baka sani ba, suna son ka ne saboda idan kai waƙa talakawa suna saurara. Albarkacin talakawa kake ci a wajen wannan 'yan siyasan su Tinubun. A yau su gane talakawa ba sa tare da kai, na rantse da Allah za su wance kalar da kai, ba ruwansu da kai. Kuma an zo wurin, saboda a yanzu an daina sauraron waƙoƙinka. Kuma duka 'yan arewa yanzu alhamdulillahi, da Rarara idan ya yi waƙa ya saka a TikTok, za ka ga abin zai ta trending ya ɗau hey kai wata da watanni, duk lokacin da ka shiga za ka na ganin waƙoƙin shi. Amma yanzu ya waƙoƙi sun kai biyar ko shida kwata-kwata, daga in ka ga waƙan sau ɗaya ma ba za ka ƙara ganin ta ba, wata waƙan ma ba a jinta. An daina kwata-kwata, 'yan arewa sun dawo daga rakiyarka. Saboda haka insha Allah ƙarshen ka ya zo, he an daina jinka kwata-kwata. Ai an yi mawaƙan siyasa da yawa irin su Haruna Ningi wanda sun fi ga basira da fasaha, wanda kuma suna nuna wa arewa suna tare da su, amma yau kwata-kwata an daina jin su, belle kai banza a banza Dauda Kahutu. Saboda haka insha Allahu ƙarshen ka ya zo, kuma wannan maganan ku yi marking ɗinta. In Allah ya da daga zuwa 2020 ba za ku sake jin Dauda Kahutu Rarara ba. Kuma wannan 'yan siyasan he sun watsar da kai, he sun wulaƙanta kai, he sun yi facali da kai, sun nuna ma kai ba komai ba ne a wurin su. Ai Naziru Sarkin Waƙa lokacin ya fito ya yi zanga-zanga nuna wa arewa yana tare da su, ya nuna bai ji daɗin irin yanayin da arewa suke cikin na ƙuncin rayuwa ba. Abinda Naziru Sarkin Waƙa ya nuna, ai Naziru baya cikin wannan masiban, tunda Naziru mun san baya cikin yunwa, baya cikin fatara ko talauci, amma ya nuna wa 'yan arewa yana tare da su. Saboda me? Naziru ya san me yake, yana da ilimin addini ko ya yake. Tunda ni na ga Naziru har Yana karanta, suna tafsirin Qur'ani, yana jan baki ana fassarawa. Yana da ilimin addini. Babu wanda ya isa ya ce Naziru ba jahili ne, ba da ilimin addini. Babu wani wanda ya isa. Babu. Ko ni lokacin da taɓa wa Naziru raddi akan ya ce waƙa halak ne, na nuna war magana da ya faɗa kuskure ne, waƙa haramu ne, amma ban ce Naziru jahili ba ne. Naziru ba jahili ba ne, da just the reality. Amma kai jahili ne ta kowane wuri, Dauda Kahutu. Kuma jahilcin shi yasa kake nuna jahilcin ka a fili. Yanzu ai Naziru da yake mai ilimi ne, kaga he nuna yana tare da mutanen shi duk da ba a cikin wani halin. Amma kai kuma da yake jahili dan jahila ne, a burinka kawai ka burge masu gidanka, ko da za ka yi bakin jini, ko da abun da kake ba daidai ba ne, akan kuɗi ba abun da ba za ka iya yi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce li kulli ummatin fitna wa fitna ummati almal. Annabi ya ce duk wata al'umma akwai masifan da Allah, fitinan da Allah ke jarrabanta da shi, wa fitna ummati almal. Amma ni al'umma ta Allah ya jarrabe ta da fitinan son dukiya, son kuɗi. Wayansu wai suna ga abun da ya sa Rarara wannan waƙan yake ta zagin wanda suka yi zanga-zanga, yake kare wannan gwamnati akan abin da ya shafi tsaro, saboda wai an sako uwar shi ne. Dan an sake uwar ka fa ba a daɗe ba kai wannan waƙan. Yana ce da billahi lazi, ko da a ce yan bindiga sun kashe uwarka, wallahi kai wannan waƙan. Rarara he yayi wannan waƙan. Kuma ku duba the same thing fa, Rarara shekara 8 yayi yana yaba Buhari, amma kusan ƙarshen mulkin Buhari ya fara zagin Buhari, saboda lokacin Buhari ya gama gwamnati, ya gano Buhari ba zai mar wani amfani ba. Kuma the same thing kuna nan yanzu kuna ga yana teba Tinubu, yana teba Tinubu. Ai 'yan siyasa sun gane ka. Shi yasa duk abubuwan da kake ba ruwansu da kai. Tinubun karan kanshi babu ruwan shi da kai, kake can kake ta shirmenka. Kuma abun da yake min daɗi shine da baka iya magana da Tinubu, dan kai jahili ne, baka jin Turanci. In za ka je wajen Tinubu, dai ka ɗauki Aisha Humaira. Ita kuma Aisha Humaira da yake tana da ta ɗan waye, tana da ilimi, za ba za ta na irin wannan shirmen naka ba. In ka ga Aisha Humaira ta yi wani magana, he dai in ka yi waƙa ne ka ɗora ta bi ka a matsayinka na mai gidanta. Amma personally ba za ga Aisha Humaira ta fito tana wannan shirmen tana nuna wa 'yan arewa ba tare da su ba ta haka, saboda tana da ilimi, ita ba jahila ba ce irin ka. Wannan gwamnatin da ɗan bindiga yake bidiyo, yayi TikTok, yayi live, na ga ɗan bindiga yana TikTok live, kowa ya gani. Wannan gwamnati ita ka karewa saboda tsinanne ne kai. Allah ya tsine maka albarka, Dauda Kahutu Rarara. Allah Ubangiji ya sa kai mummunan ƙarshe. Ban taɓa wani ɗan adam wannan addu'ar ba, amma kai na maka. Duk wanda ba son arewa ba ma son shi, duk wanda ba tare da arewa ba ma tare da shi. Arewa suna cikin masifa, ana cin dusa, ana cin tafasa, ana cikin kunci a cikin arewa, sannan a ce ba za mu yi magana ba. Kai me ka sani a game da gwamnati? Yaushe kai da kai jahili ne, ba za ka iya karanta jarida ta Turanci ba, ba za ka iya karanta ta Hausa balle ka san me yake faruwa. Na rasa ma ina kake nemo labari. Kai jahili ne, Dauda, ba za ka iya fa karanta jarida ta Turanci ka san me ake faɗa ba. Sannan kuma 75% ɗin jaridun ƙasar nan da Turanci ake buga su. To ya za ka san matsalar Najeriya? Kai ba police ba, kai ba soja ba, ya za ka san matsalar Najeriya? Mu muka san matsalar Najeriya, mu za mu baka labarin ta, saboda duk wannan wuraren bandit din babu wuraren da ba mu shiga ba, duk kafan nan ba inda ban shiga. Kai me ka sani a game da security in ba arewa ta lalace ba? Kaskancaccen mutum, dan iska, matsiyaci, dan matsiyaciya, shi ne wai zai fito yana magana akan insecurity, wai har wayansu DW Hausa suna hira shi. Tsabar lalacewa, Freedom Radio wai su hira da Rarara akan abin da ya shafi gwamnati. Jahili, mutumin da bai yi makarantar boko ba. Constitution nan da boko aka rubuta shi, duk wani tsare-tsaren mulkin Najeriya da boko aka rubuta shi. To wanda bai yi karatun boko ba kuma ku zo kuna hira da shi, how come? Imagine. Wato ni wani abubuwan ma a arewa ma mamaki yake ban. A ina aka taɓa mutumin da bai yi karatun boko ba kuna hira da shi akan abin da ya shafi boko? How? Ya za kuna tambayar mutum abun da bai sani ba? That is just the reality. To saboda haka, Dauda Kahutu Rarara, insha Allah ya kai mummunan ƙarshe.